A nan duniya ne za a ga masoyinka zai faɗi ya mutu, ba abin da aka iya yi na a dawo da rayuwarsa, ba iya. Darun ya mutu biha habibuka, kuma latarin farhan, tunda gidan da masoyinka zai faɗi ya mutu, mahaifinka ko mahaifiyarka ko matarka ta faɗi ta mutu, kuma baka iya yin wani abu, duniyar bata iya yin wani abu na ganin an dawo da ranta ba. To wala sai ce to tunda haka ne, kana ji kana gani kai ta sharba kuka har haƙuri ya ƙare maka. To latarin farhan, kakka nemi farin ciki bidarin cikin wannan gidan wanda sabuwa aka daru, tataccen ruwanta zaka samu ya haɗe da ruwan da tuni. Kuma ya ce lakin na haza lam yakun bid'an biya, irin haka ba farau ba ne a duniyar nan, masoyin kai faɗi ya mutu. Kadimatahu qabla wal akhyaru, sai ce wala sawfa tamdi muslahu, yadda kake ganin sun fada sun mutu, wata rana a kwana a tashi haka kai ma zaka fada kawa. Sannan wata zuqu ma qad zaqahu al akhyaru wal ashraru. Shi yasa za ga duniyar ba wai zaune take waje ɗaya ba, yadda yake nuna maka ba gidan zama ba ne. Yau in ka ga abu kaza, to gobe za ka ga sabaninta. Kun gane? Yanzu idan ka duba abubuwan da ake da su yanzu, a da ana da su, sannan nan gaba abin da zai zo kuma daban ne, abin da zai zo kuma daban ne. To shi yasa za ga mai burda yana faɗi ke cewa, wato za ka ga mutum ana wasa da dariya da shi, tunda ya faɗa cikin hadisi ya ce idan ka kai safiya ka kai tunanin za ka kai wa yammaci, sannan idan ka kai yammaci kakka sa ran za a wayi gari da kai. Yanzu babban malamin da ke Yobe, gashi nan da suna, wannan malamin shugaban majalisar malamai na jihar Yobe, bai sunan shi? Sheikh Ibrahim Damaturu. Lafiya lafiya ya zo ya zauna ma jama'a karatu. A daren da zai mutu ya zo masallaci ma jama'a karatu, aka yi addu'a, aka tashi aka yi sallah, ya tafi gida. Amma wayan garin da ba yi da shi ba kenan. Kuma shi bai taɓa tsammanin cewa ba za a waye gari da shi ba, amma haka rayuwar ta ƙare ta tafi. Sai ka ga wanda kake mashi hasashen ya mutu, shi kuma sai ya ki mutuwa. Wanda kuma baka taɓa kawo mashi mutuwa ba, abin mamaki sai ga ya kwanta ya mutu. Kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi yake cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin ya ɗauki ran bawa, to yakan sa mashi buƙatar shi a inda zai ɗauki ran nasa. Kuma duk bala'i sai ka je wajen, sai ka je wajen, kuma sai ka je, kuma a nan ajalin za ta same ka. To shi yasa tun da ka riga ka tabbatar da ita mutuwan nan ba ta maka, ba ta sanar da kai, ba za a gaya maka cewa ga adadin lokacin da za ka yi ba. Yanzu akwai malamin da muhaddith ne, shekara da ya wuce cikin jama'a ya zo yana ma jama'a karatu, yana musu wa'azi, amma haka mutuwa ta zo a gaban jama'a ta ɗauki ransa. Yana kawo hadisan annabi, kuma wa'azin da yake a ranar akan mutuwa yake. Yana yin wa'azi mutane a kula da duniya kaza kaza. Kalmar shi da zai faɗa ta ƙarshe kawai sai bashin ke harɗe harɗe wannan kawai sai haka kawai sai kama la ilaha illallah sai ya cika. Wasu a ofis haka mutuwa take bin su ta shaƙo su. Wani ga tsaron ga komai, haka mutuwa za ta je har cikin gidan tsaron ta ɗauko shi. Wani ga komai, duk abin da kake tunanin wanda zai hana shi mutuwa ya riga ya tanada, amma sai ka samu a kwana a tashi ya faɗi yawa. Mota ya sa mata bulletproof ta yadda in an harbo bullet ba za ta same shi ya faɗi ya mutu ba. Sannan ruwa wannan in zai sa shi ya tabbatar da ruwan a tace yake. Abinci wannan sai an tace abincin an kula duk dai kaiwa kar ya mutu. Sannan kaya sai ya duba ya gani, ko kuwa duk inda zai shiga akwai AC, duk abin da in ciwon kai ya ji ɗin ya ji ciwon kai sai ga ya ruga ya fita kasan waje. To shi kuma Allah ya ga dama, dama ya ruga ya tafi kasan waje, can mala'ikan ke can yana dan ita mutuwa dama haka Allah ya faɗa, qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Ka gaya musu mutuwan nan da suke gudunmawa, ita ba wai kana gudu ba ne ta bi ka, ai ba ta ba haka da ita ba, sai dai idan ka gudu ka same ta a gaban ka. Haka take, haka Allah ya faɗa, fa innahu mulaqikum. Ita bai haɗuwa ne ba a ce Fa innahu mutabi'ukum ba, fa innahu mulaqikum. Ba a ce ita mai bin ku ba ne, saboda idan an bi ka mai yiwa ka iya guduwa. Ta amma abin da za a ce maka kana guduwa ne zaka same shi a gaban ka, to magana ya gare. Fa innahu mulaqikum, ita mai haɗuwa ne da ku, mai haɗuwa ne da ku. Yanzu akwai wata baiwa Allah, wata ɗaliban mu ce, mahaifiyarta take ba mu labarin rasuwar mahaifiyarta. Malam, na ba ku labari a masallaci muna karatu, ana zaune lafiya lafiya ba, aka yi hira, uwar ta tashi ta ce, ke ba kya sama yara ruwan wanka ba? Ta ce yanzu zan tashi in sa. To ki so ki tashi ki sa musu ruwan wanka. Ta ce ni bacci ma nake ji, bari in je in kwanta. Ashe baccin mutuwa ne. Ta kwanta, sai yadda ta umma hakin fara bacci ne, sai ta yi murmushi. Allah ya bacci yana neman ya ɗauke ni. Wannan murmushin da ta yi, ashe murmushin tafiyar ran ne. Da murmushin haka ta mutu. Can bayan minti 5, umma umma shiru. Aka taba aka ji ba numfashi, a gwada a tabbatar rai ya riga ya tafi kuma ba za ta dawo. Shikenan magana ya kare. Wannan baccin. To wannan yana daga cikin ayoyi da Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana. Sannan annabi ya tabbatar da cewa shi yasa ba mutanen da ya kamata su yi taka tsantsan da rayuwarsa kamar mutanen da suke wannan zamanin. Saboda a baya kafin ka ga mutum ya mutu, to wanda za ka ga ya mutu za ka samu rashin lafiya ne. Shi yasa da an ga kana rashin lafiya, to ba abin da ake fara kawo maka saiwa sai mutuwa. Saboda da babu motul fuja, amma annabi ya ce idan ƙarshen duniya ya zo za a yawaita motul fuja. Shine yanzu yanzu za ka rabu da mutum, an jima ka ji an ce yawa ya tafi. Yanzu yanzu na za ka rabu da mutum, an jima ka ji an ce ya tafi. Wani ma ya ce yanzu muka gama waya da shi, wani ya ce yanzu yanzu nan ya ce zai je dawo, yanzu yanzu nan sai Allah, shikenan ya tafi kenan. To shine annabi ya ce za a yawaita mutul fuja, shine mutum zai faɗi ya mutu ba tare da dalili na mutuwan shi ba, ko ciwo ko wani abu, babu komai. Zai ga mutum ya mutu, an ce me ya faru? Yanzu wannan na gaya muku ta mutu ba ciwon kai ba komai, ba abin da ya same ta, haka kawai lokaci Allah ya ce to lokacin tafiya yayi. Akwai wani barista a nan Kara da aka yi wani shari'a, shi ya zartar da shari'ar, ya gama yanke wa mutane hukunci kenan, ya ce bari in je in siyo kati. Ya je siyan kati, ya miƙa kuɗin, bai karɓa katin ba, mala'ika mutuwa ya zara. Ya gama judging ɗin mutane, shikenan kuma shi kuma tafiyan kenan. Sannan a nan Kara an sake yin shi ma makamancin haka. Shi kuma wannan nashi ma ya fi bada mamaki, ɗan Ladi wanda yake ɗan agaji ne. Da mu aka je aka yi jana'iza da shi, kuma shi yana daga cikin masu haƙa kabarin wanda ya mutu a ranar. Sai gashi bayan minti ko 20 ne, sai gashi an dawo, shi aka zo aka binne a wajen, a gaban wanda aka binne. Ya je shi kuma kawai tsautsayi ya hau kawai zai gyara wuta, shikenan shi kuma nashi ajalin ta zo. Sai ya zama shine makwabcin wanda shi da kanshi ya gina kabarinsa. Wannan haka mutuwa take zuwa. Sai sa Allah ya ce aina ma takunu me yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda ki kuke, wallahi sako da lungu sai mutuwa ta biyu ku ta cafko ku, ko a ina kuke. Kuma yadda take zuwa haka take zuwa. Ya kake ganin bacci tana zuwa yake zuwa maka ba da tunanin tunanin ba ne? To billahi lazi wata rana haka kawai haka mutuwa ta zo maka, shikenan. Shi yasa Allah ya ce fala yastadi'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'una. Lokacin da mutuwa za ta zo musu, ba za su iya zuwa su rubuta ma ahalinsu wasiya ba, lokaci ya kure. Sannan wala ila ahlihim yarji'una, fitan da yi to fita ya fita kenan, ba zai sake dawowa ba. Shi yasa ka rubuta ka aje, akwai ran da in ka fita ka fita kenan, ba za ka sake dawowa ba. Kuma akwai ran da in ka dawo ka dawo kenan, ba za ka sake ba. Sannan akwai ran da in ka kwanta to ka kwanta kenan, ba za ka sake tashi ba. Akwai komai na ƙarshe, akwai tufafin ƙarshe, akwai cin abincin ƙarshe, akwai numfashin ƙarshe, akwai kallon ƙarshe, akwai jin ka, komai akwai nawa na ƙarshe yana nan yana jiranka. To shi yasa gafala da ake magana a kai, mutane su daina gafala, su yi tunanin akwai rudu na shedan. Sai shedan ya zo yana gaya maka cewa wai shekaran ka 20 yanzu da sauranka, ba za ka mutu yanzu ba, haka ka ci gaba dawa. Ko ba haka yake gaya matasan ba? Wai sai ya gaya maka cewa ai yanzu da sauranka, mutuwa yanzu ba yanzu ba, haba shekara 20 ga su baba wale ba su mutu ba har yanzu bare kuma kai. Ko ba haka take gaya musu ba?
To sai ga mutuwa kuma sai ta riƙa nuna wa'azi in ta jiyo kan